Daɗi. Mu da shawarwarinsu ne muke ɗaukowa mu zo mu faɗi muku. Kenan yau insha Allah muna da babban bako, malami mai suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda yake da tashar Tilawa TV kamar yadda wasu suka sani a Najeriya.
Na'am.
Wannan shine cikakken sunana a taƙaice.
To masha Allah, kun ji magana dai. Wannan babban bakon bako ne mu a gurinmu, amma kuma ga duniya ba bako ba ne, saboda kowa ya san babban malami. Eh, kenan zai dora akan inda muka tsaya bisa kan shawarwarin nan da muke baku. To yau malam, insha Allah da kwai shawarwari da muke ba 'yan uwanmu matasa wanda suke fitar da mani ta hanyar hannunsu, sai muke so a zano mana irin illolin da yake samun mutum, sannan kuma in ya same shi ta wata hanya zai bi domin ya samu sauƙin abin.
Na'am. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa na garin Nijar, ƙasar Nijar, musamman kuma wannan gari na Damagaram Zandar. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin koshin lafiya kuma mun same ku cikin aminci.
Na'am malam.
Da farko dai Malam Hassan, abin da nake so a ɗan ƙara mutane tambihi shine abin menene dalilin kawo istimna'in.
Na'am.
Domin in za ka yi bayani sai ka haska ma mutum ya gane dalilin kawo istimna'in.
Na'am.
Sannan kuma meye mafita bacin an riga an faɗa.
Na'am.
To shi dai istimna'i masturbation kenan muke kiran shi da harshen Turanci, da kuma Larabci ana kiran shi istimna'i, da kuma Hausa ana kiran shi wasa da al'aura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan wata ɗabi'a ce wadda ta samo asali ga waɗanda ba su da iyali, kuma suke ganin sun bi wannan hanya ce domin su guje wa faɗawa zinace-zinace da sauransu.
Na'am. Na'am.
A haifa tunanin nasu.
Na'am.
To sai zamanto Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana komai a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi shi yake fassara Alkur'ani.
Na'am.
Shi istimna'i yana ɗaya daga cikin ta'addanci ga zuwa ma abin da ba shi ba ne.
Na'am.
Ina nufin duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka wanda na iyali ko kuma wanda abin hannunka ya mallaka, baiwa kenan.
Na'am.
Waɗannan gurare shine Alkur'ani ya bayanin cewa su ne halak malak domin ka biya bukatunka.
Na'am.
Duk wata hanya wadda ba wannan ba, ka yi ta'addanci. To yin istimna'i yana ɗaya daga cikin ta'addanci ma kanka a ɓangare na shari'ar addinin Musulunci.
Subhanallah.
Sannan a dalilin kawo shi ɗin, kamar yadda na faɗa, a irin wannan zamanin koko shekaru 20 da suka wuce ko 25, ba komai ba ne shine kallace-kallacen fina-finai na batsa, kallace-kallacen mujallu, takardu na batsa, sauraron audio ko wani voice na batsa, ko kuma kallon wasu janibai, wato mata haka nan ka ƙura wa mace ido.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan shi yake kawo ga mutum ya faɗa ga irin wannan matsala.
Na'am.
Sannan Malam Hassan, matsala tana da girma, ba ƙarama ba ce.
Na'am. Na'am.
A matsala ce wadda za mu iya kiranta ƙannuwar zina ce.
Na'am.
Kamar yadda aka sani, mazinaci duk lokacin da yake zina kafin ya aure, in ba sa'ar gaske aka yi ba, da du'a'i da roƙon Allah, idan ya fara zinan nan, ko ya yi mata 10 ake yi sai ya je ya yi, saboda daudar zinar ta riga ta shiga cikin jikin shi.
Na'am. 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 Na'am.
To haka istimna'i. Istimna'i ko mace ko namiji, duk wanda yake yin shi tun daga asali kafin ya balaga ko bacin ya balaga, to zai yi wahalar gaske sai da addu'a.
Na'am.
Ko da ya yi aure, akwai mata da suke kiran mu da yawa, ban san iyaka ba, su ce sun yi istimna'i, mata na yi, maza na yi.
Na'am. Kenan mata ma suna yi.
Su ce gashi Mata suna yi.
To na'am.
Sai ce sun yi, gashi yanzu sun yi auren, amma har yau in ba istimna'in suka yi ba, ko da mai gidan nasu ya kusance su ba sa jin komai.
Ba su fasa ba. La hawla.
Haka wasu mazan, ga matan nasu ga komi, amma za ka ga Malam Hassan, ko da sun je ma iyalan nasu sun gama, sai sun yi wani istimna'in hankalin su yake kwanta. Kaga wannan ba ƙaramin musifa ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu.
Amin malam.
Na farko, in baka fara ba to kar ka fara.
Na'am.
Idan kuma kana yin irin waɗannan ababe da muka lissafa na kallace-kallace da saurare-saurare, kai ma kanka gyaɗan dogo, kai ma kanka ƙiyamun laili, kar ka faɗa ga wannan musifa.
Na'am. Na'am.
Idan kuma Allah subhanahu wata'ala ya jarabta kana yi, to wannan hanyoyi ne guda biyu rak waɗanda za ka guje musu, kuma in Allah da Allah ya taimake ka za ka bari.
Na'am. Wasu irin hanyoyi ne?
Na farko, kafin mu je ga hanyoyin, wannan ɓangare kenan da ya shafi addini, sabo ne kuma haramun ne.
Na'am. Na'am.
Wasu illoli da kake bayani yake haifarwa.
Na'am.
Illolin istimna'i suna da yawa.
Na'am.
Wanda sai dai mu ɗan gutsuro abin da za mu gutsuro.
Kenan a ba mu takaitattu.
Takaitattu su ne.
Na'am.
Na farko, duk mutumin da yake istimna'i zai samu ƙarancin mani.
Na'am.
Shi muke kira da turanci low sperm count, wanda mutum zai iya wayan gari ma bai haihuwa. Saboda ƙwayoyin shi ya zuzzubar da su, mani ɗin shi duk ya kwararar da shi a banza. Shi muke kira da ƙarancin mani.
Na'am.
Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, mutum zai iya samun duk girman al'aurarsa za ta ƙanƙance, ta dawo ba ta fi ɗan yatsa ba, ta dawo ba ƙarfi.
Na'am. Subhanallah.
So da yawa mutane suna samun irin waɗannan matsaloli, sai ka ga suna ta zargi, suna ta kaza. Ba komai ba ne, daga ka tsananta bincike tsakaninka da Allah, me ya jawo maka, me ya jawo ka ce, eh to malam, gaskiya tunda dai magani nake nema ba zan ɓoye ba, eh na ɗan yi irin wannan abin da ake yi wallahi lokacin ina Libya, lokacin ina Algeria, kaji kaji kaji. To sai ka gaya masa ga dalilin da ya kawo maka wannan matsala.
Subhanallah.
Mutum zaka ga yana tare da iyali bai iya mata komi.
Subhanallah.
Saboda shi wannan hannu guba ne.
Na'am.
Guba ne, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi alola ku wanke ina, idan za ku ci abinci ku wanke ina.
Hannu baki. Ku wanke hannu.
To mari manzo Allah ya ce haramun ne ka ɗauki hannu ka mari mutum kowaye shi.
Haram. Na'am. Kamar. Na'am. Na'am, na'am.
Saboda dafi yana da abubuwa da yawa a hannun nan. To sai ya zama wannan hannun kake ɗauka kake amfani da shi, kake amfani da shi.
Subhanallah.
To wannan dafin da hannunka ya shafi wannan jijiyar taka.
Inna lillahi.
Kuma a lokacin da kake wannan abun ƙarfinka yana raguwa.
Na'am.
Duk lokacin da kai istimna'i ka gama, ƙarfinka ƙasa yake yi. Kamar mutumin da yake amfani da ƙwayoyin bature ne na ƙara ƙarfin kuzari.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da yake shan maganin ƙarfin bature, ƙarfin maza na bature, kullum in ya sha shi to ƙarfin shi ya ƙara ƙasa kenan.
Bature. Na'am. Subhanallah.
Zai kai ga lokacin ko da Malam Hassan ko da ya sha maganin ƙarfin wallahi ba zai iya komai ba.
Ya yi kwandam. Inna lillahi.
Ga su nan muna ta fama ana ta tambayoyi ba iyaka. To wannan farko kenan, ƙarancin mani zai sa maka ƙarancin shi.
Na'am.
Ya zama to mutum ko da ya yi inzali sai kaga kawai wani ruwa ruwa ne yake fita. Kuma mun sani a risala an gaya mana tunkuɗa yake shi mani na ɗa namiji kenan. Yadda ka san ana tunkuɗo abu da kaurin shi sai mutum ya rasa wannan. Na farko kenan. Na biyu, mutum zai zama yana da ƙanƙancin gaba.
Na'am.
Gaban yana ƙanƙancewa, yana ramewa, yana tsotsewa.
Na'am, na'am.
Na uku, gaban mutum jijiya ne.
Na'am.
Duk wata jijiya da ke jikinka idan mutum yana istimna'i za ta samu ƙaranci, za ta samu collapsed.
Na'am. Na'am, na'am.
Za ta samu ya'ani zai zama nan yana ciwo, ƙugu na ciwo, baya na ciwo saboda wannan yunƙurin da mutum yake yi.
Na'am, na'am. Na'am. Yake. Na'am.
Kuma kafin ya fito.
Kafin ya fito.
Ka ji na uku.
Na'am.
Sannan na huɗu, mutum zai sa masa ciwon ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da aka ce mutum ya afu da ciwon ƙwaƙwalwa to shi ne yake haifar da duk abin da za mu faɗa a baya, a nan gaba. Suna da yawa, sai dai mu gutsura.
Na'am.
Ciwon ƙwaƙwalwar nan shine abin da ya shafi mantuwa.
Na'am.
Kaga mutum kawai ya kana magana da mutum gashi yanzu yanzun nan minti ɗaya sai ya ce maka me ma ka ce, ya manta.
Subhanallah.
Ga wani abu nan zan yi kaza, zan yi kaza, me zan yi ne, ya manta.
Na'am.
So yana ɗaya daga cikin abin da yake haifarwa. Sannan yana sa idon mutum ya zamanto baya gani sosai. Kaga yaro ɗan shekara 25, ɗan shekara 30 bai gani.
Na'am. Bai gani. Na'am.
Ko kuma ko da yana gani za ka ga ya ce maka kamar wani da na zo nan Nijar muka je muna duba wani receipt.
Na ga misali.
To kaga to kaga wannan bai wuce shekara 30 ba.
Da ni ne malam. Bai kai ba, bai kai ba.
Amma ni ina nema ina tunkara 50 amma ko gilas babu a ido na, wannan gilas ɗin ba medical ba ne, fashion ne.
Na gani. Na'am.
Amma gashi ina kallo amma shi yana cewa a haska mun, a haska mun.
Shi bai gani. Na gani.
To yana ɗaya daga ciki zai iya jawo maka wannan matsala.
Na'am, na'am.
Sannan abu na gaba zai sa maka faɗuwar gaba. Zuciyarka ka ji kawai tana bugawa.
Ka ji kawai tana faɗuwa. Na'am.
Haka nan kawai ka ji ba wani iska ba ne ba kawai, amma za ka ga gabanka yana faɗuwa.
Na'am.
Ba wani abu da aka yi maka. Daga an yi magana mai ƙarfi ko wani abu zai ka ji kawai ka zabura.
Sai ka zabura. Na'am.
Ka zama matsoraci. Duk yana ɗaya daga cikin abin da istimna'i yake haifarwa.
La hawla wala.